To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin na Muhsin kashi na 13. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Falon ta zuba abinci ta matso kusa da ita tana rarrashin ta tace, "Ayya Aisha, ki matso ki ci abincin, kin ji?" Ko kai ta girgiza ta ce, "Ba zan iya ba, baki na ɗaci nake ji." Ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, "Aisha, ba kya son na zo gobe ko?" Da sauri ta ce, "A'a wallahi ina so." "To ki ci abinci." "Ayya Zakiya, ni ma ina son ci, ba zan iya ba ne shi yasa." Miƙewa ta yi gami da yin cikin kicin ɗin, fruit ta ɗauko ta kawo mata ta ce, "Gashi ki daure ki ci. Ko da inibin ne da ɗan dabino, ga apple." Karɓa ta yi ta ɗan ci sannan suka yi sallah, sallar isha'i. A falon Yusuf kuma shi da Suleiman sun kasa cin komai, shi ma Bashir sai ɗan tea da ya sha. Bashir ɗin ne ya miƙe gami da kallon Yusuf, cikin sanyi ya ce, "Yusuf, za mu tafi sai gobe in Allah ya kai mu, insha Allahu za mu zo. Amma dan Allah Yusuf, ka ringa sa dauriya a ranka. Yusuf, ka rage tunani dan Allah, kar ya maka illa. Kusan kana da ka san kana da matsalar zuciya." Kai ya sunkuyar cikin cije lips ɗin shi da gaba ɗaya yanzu sun kumbura sun yi jajir saboda rashin kukan da bai samu yayi ba. Sai ya yi ta cizon lips ɗin nashi, haka dai Bashir ya ringa bashi baki sannan suka wuce falon Aisha. Suleiman kam yana ganin ta sai hawaye, dan shi ya san irin son da Ahmad yake mata, kuma ita ma ta san Suleimanu. Durƙusawa ta yi a gaban shi tana zub da ƙwalla, cikin rawar murya ya ce, "Sannu Aisha, sannu da rashi, Allah ya ji ƙanshi da rahama." "Amin ya rabbi," ta faɗa cikin kuka, shi ma Bashir ya gaida shi ta sannan suka fita suka tafi. Shi kam Yusuf falon shi ya koma cikin ƙuncin zuciya, yadda ya kwana jiya haka ma ya kwana yau. Washe gari da safe Bashir da Suleiman suka zo, Zakiya kuwa sai da ta tsaya ta yi musu girki sannan ta taho. Daga ranar haka suka yi ta yi sai ranar da suka cika kwana 7 da dawowa sannan suka daina zuwa. Su wuni su wuni, sai dai duk da haka kullum Zakiya ke musu girki ta bawa Bashir ya kawo musu, duk da ba shi suka yi ba. Yadda Bashir ke kawo shi haka yake zuwa ya ɗauke shi. Sannan a hankali yau watansu ɗaya da dawowa, rayuwa ta juya ta canza. Yusuf ɗan kwalisa nan gaba ɗaya ya zama abin tausayi, banda wanka ba abin da yake yi, komai baya shafawa. A hankali ɗan siririn sajensa na ya ringa ƙaruwa, yana yawa yana bajewa, ga wani irin rama da ya duk ya canza, sai dai kyau kam kamar ƙara mai ake. Kullum da safe yana dawowa masallaci sai ya leƙa gun Aisha, a cewarsa amanarsa ce ita, duk da ita kam ba ta ganin shi. Wata ran Juma'a da daddare misalin ƙarfe 2 na dare, Aisha da ke falo, wanda a yanzu falon ya zama ɗakin kwananta, dan da zaran ta yi bacci a bedroom sai mafarkin ya Ahmad ɗanta ke bibiyar ta, shi yasa ta dawo falon inda za ta kwana kuka, yayin da za ta kwana jin sautin karatun Yusuf kuma a falon shi. Sai dai abin tsoro da firgici jin a yau ba sautin karatun Yusuf ɗin take ji ba. Cikin firgici ta tashi da sauri ta nufi falon, ba shi. Tsoron ya ƙaru ganin abin da Yusuf ɗin ke yi, ta kiɗime ta ruɗe ta kiɗime da sauri ta yi kan shi. Kuka yake yi cikin fitar hankali, kuka mai ban tausayi, gaba ɗaya ya fita hayyacin shi, jikinsa kaf zufa ce ke tsatsafowa mai ta ko ta ina. Ya zauna kan sallaya rungume da Alkur'ani mai girma a jikinsa, ga ƙaton foton su su huɗu, shi da Ahmad ɗin da Adam da Abubakar. Hannun shi yasa ya dafa kanshi da hannu bibbiyu cikin kuka da ya samu Rabbi ya sauko mai da shi a yau. Cikin dakiyar murya da yake ta nanata, "Wayyo Allah da wayyo Allah na, ya Rabbi ka bani ikon cin jarabawar da ka jarabce ni da ita, ya Ubangiji ka yi wa bawanka Ahmad rahama, Rabbi ka aska mai kabarin shi." Kanshi ya dafa da hannuwan shi ɗaya, gaba ɗaya jijiyoyin kan nashi sun yi ruɗu-ruɗu, hannun shi ɗaya kuma ƙirjin shi ya dafe da ƙarfi, gaba ɗaya jikin shi rawa yake, sai zamewa yake akan kafet ɗin. Cikin wahala ya ringa kiran Ahmad, "Shikenan mun rabu, ayya bai na bani da wani masoyi kamar ka, bani da mai gaya min gaskiya kamar ka, bani da wanda nake ji a jikina kamar ka, kai ne mai sa ni farin ciki." Tsoro sosai ta ringa ji a ganin yadda ya fita hankalinsa. Da sauri ita ma cikin kukan ta je gaban shi ta zara Ƙur'anin a jikin shi, a hankali ta zo gaban shi ta durƙusa cikin kuka ta ringa kiran shi, "Amma Yusuf, ka yi shiru don Allah, ka daina kuka, me yasa ba za ka yi wa ya Ahmad addu'a ba? Wayyo ummina, ya zan yi?" Kuka ta kama yi sosai cikin kiɗima. Ya jawo ta jikin shi, a yau yana ji bai dawo bai.
Bai da kowa a duniya sai ita, tunda ita ce ke kusa da shi. Gani yake ba wanda zai san irin zafin da yake ji sai ita, shi yasa ya matse ta da ƙarfi a jikin shi. Kukan yake yi kamar yaro, ita ma kuka take kamar wata zaucacciya. Cikin kukan ta ce, "Wayyo Ummina, wayyo rayuwa ta mana duhu. Wayyo amma Yusuf, ni dai ka maida ni gida." Kanta ya manna kan ƙirjin shi yana, "Nima sai dai su Ummi su zo su gaggawa ta, zuciyata za ta fashe, ban san ya zan yi ba." Kanta ta ɗauko ta zuba mai ido, lokaci ɗaya kuma numfashin shi ya fara ɗaukewa. Cikin tsoro ta miƙe tana tsakiyar falon tana bubbuga ƙofa. Tana kuka sosai, ganin gaba ɗaya kamar mutuwa shi ma zai yi. Gaba ɗaya ya fara murɗewa, kanshi sai juyawa yake. Da sauri ta zauna gami da ɗora kanshi kan cinyarta gami da sakin kuka. Wayarta ta lalubo a wurin Zakiya ta kira. Kiran farko har ya tsinke bata ɗaga ba, sai a na biyu kiran na shiga. Bashir da yanzu ya fito wanka bayan ya gama shanawa da matar tasa, ita kuma yana shiga ta yi bacci. Shi yasa har kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Kiran na ƙoƙarin katsewa Bashir ya ɗaga wayar, cikin kuka ta ce, "Hello Zakiya." Zakiya: "Amma Yusuf, ki gaya wa Bashir, amma Yusuf bai da lafiya, na rasa yadda zan yi." Da sauri Bashir ya ce, "Aisha, kuna ina? Me ke damun Yusuf ɗin?" Cikin kuka ta ce, "Bashir, ka zo don Allah, ka zo kawai." "To," ya ce gami da katse kiran. Da sauri sauri ya zura riga, hannu kawai ya sa ya ɗago Zakiya. Cikin tsoro ta miƙe tana, "Lafiya honey? Tashi, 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 tashi ki sa kaya, Yusuf ba lafiya." A tsorata ta shirya suka fito. Suka nufi anguwar su Yusuf ɗin mai suna Ibrahim Khalil, wanda ya kasance yana ɗan kusa da masallacin Annabi. Shi yasa anguwar ba nisa sosai, dare ne kamar rana. Suna shiga Aisha ta juya cikin zub da ƙwalla ta ce, "Bashir, kalli, kalli yadda yake yi." Da sauri Bashir ya zauna gami da kamo shi. Kanshi ya ringa shafa wani ɗan farin magani gami da zaro wata 'yar allura ƙarama ya zara mai. A take sai ya kuma ringa mimmiƙewa kamar wanda ran shi zai bar jikin shi. Sai ɗaɗɗage mai hannun shi yake yi yana juyawa. Ganin haka ya sa Aisha ƙara ruɗewa, cikin kuka ta durƙusa a gaban shi tana, "Amma Yusuf, ka tashi, ka tashi, bari in kira mana su Abba su zo su ɗauke mu." Phone ɗinta ta kuma karɓa a hannun Zakiya. Baba Bello ta kira cikin mamakin wake neman shi a daren nan. Da sauri ya yi parking ganin Aisha ce, cikin kuka ta mai bayanin abin da ke faruwa. Sosai ya ji zuciyarsa ya tsinke, a ranshi ya ce, "Ya Allah, ka rufa mana asiri. Allah ka hana mu sake ganin wani duhun a wannan rayuwar." A fili kuma da sauri ya ce, "Yanzu ina Bashir ɗin?" "Gashi nan," ta faɗa gami da miƙa mai phone ɗin. A tsorace ya ce, "Hello Bashir, wai me ke faruwa ne? Ina Yusuf ɗin ne?" A hankali ya ce, "Baba, gashi yana kwance, yanzu ya ɗan samu ya fara lafawa, na kuma yi mai alluran bacci, yanzu ya samu yana ɗan lafawa." "To wai Bashir, me ke damun shi ne?" "Wallahi Baba, Yusuf damuwa ce ta mai yawa. Ga kaɗaici, Yusuf yana buƙatar kulawa Baba, wallahi rayuwar Yusuf na cikin haɗari. Gwara a ɗauki mataki tun wuri, ka san dama yana da heart problem." Cikin firgita da baya nan Bashir ɗin ya ce, "Insha Allahu Bashir, a satin nan zan shirya mana za mu taho. Za mu zo mu ga halin da yake ciki." "To Baba, Allah ya kawo ka lafiya." "Amin," ya amsa game da cewa, "Ka bashi duk kulawar da ta kamata." "Ba komai Baba, insha Allahu zai samu sauƙi. Allah ya sa," ya ce gami da katse kiran. A hankali ya fara nutsuwa, cikin sanyi ya fara lumshe idanuwan shi. Bacci mai ƙarfi ya dabaibaye shi, lokaci ɗaya ya fara sauke numfashi mai nauyi. Cikin ajiyar zuciya Aisha ta matso gefen shi tana gyara mai kwanciyar tasa. Zama ta yi a gefen tana ɗan mai kallon tausayi. Bashir kuma shi ma gefen ya koma gami da runguma matarsa. A haka ya ɗebe su. Ita kam Aisha gani take tana rufe idonta zai yi mutu. Shi yasa ta zauna sai zub da kwalla take yi. Su ne ba su tashi ba sai ƙarfe 5. A hankali Yusuf ya fara buɗe idanuwan shi cikin ɗan sauran mayan alluran baccin. Ido ya ƙura mata yayin da ƙwalla ke bin fuskarta. A hankali ya tashi ya zauna. Ya jingina cikin one seater. A ɗan firgice ta miƙe tana, "Bashir ya tashi, ya tashi, ka gani." Da sauri shi ma ya miƙe gefen shi ya zauna, cikin sanyin murya ya ce, "Yusuf, ya jikin dai?" Kai ya jingina gami da ɗan motsa lips ɗin shi ya ce, "Da sauƙi ba, masha Allah. To Aisha, kin ga ɗan uwanki ya miƙe, sai a hankali ya kwanta, a daina kuka." Ita dai sai hawaye ta kalle shi ta ce, "Ai Baba ya ce zai zo a satin nan kuma tare zai komar da mu." Ido ya ƙura mata cikin mamaki ya ce, "Wa ya gaya wa Baba ban da lafiya?" Bashir ne ya ce, "Yo wannan ai ka san Mai faɗa. Zakiya ta kalli mijinta cikin kulawa ta ce, "Ai gwara da ta faɗa, ni ma fa jiya na ji tsoro sosai." Juyawa ya zuba mata ido. A hankali ya sauke idon shi kan ƙirjinta. Rigar bacci ce a jikinta mai taushi, sai dai doguwa ce har ƙasa, amma gaba ɗaya ta koma ta manne a jikinta. Ido ya sake lumshewa ganin ƙirjin nata yayi wani cur a tsaye. Lokaci ɗaya idanun shi ya fara warewa, suna nan dan yin suna daɗa yin ja. Kanshi ya sunkuyar cikin kamo lips ɗin shi na ƙasa ya fara tsotsa a hankali. Bashir ne ya ɗan kalle shi a fakaice. Baki ya taɓa, a ranshi ya ce, "Ka ji ɗan banza mai idon ganin mata, mutum kamar maye." A fili kuma miƙewa ya yi gami da kamo hannun Zakiya ya ce, "To mu kam za mu wuce gida, sai anjima zan zo na ƙarasa ma allurar haka." Kai ya gyaɗa mai alamun to. Bayan sun fita ne ya ɗan sunkuyar da kanshi cikin sanyi ya ce, "Kin yi sallah ne?" Kai ta girgiza za ta mai cikin zub da ƙwalla. Kallonta ya kuma yi cikin rauni ya ce, "To tashi ki je ki yi sallah." Bata dai tashi ba, shi ma kuma ya kasa tashi don bai jan ƙarfi sosai. A karo na farko ya sa hannun shi ya damƙe mararsa, lips ɗin shi yake son ciza. Ko za su bar barin da suka fara yi, amma ina, a take gaba ɗaya tsikar jikin shi ya fara tashi. Sanyin jarabar tasa ya fara tashi har haƙoransa na dukan juna kat-kat. Cikin ƙarfin hali ya miƙe ya faɗa toilet, ruwan ya sakarwa kanshi. Cikin ajiyar zuciya ya ringa murza jikinsa da sabulu, sai da ya watsa ruwa sannan ya alwala. Ya fito, yana fita ya samu bata falon. Sallah ya cikin sauri ya ringa jero addu'o'i nema wa ɗan uwan nasa gafara. Bayan ya idar da sallar ne ya zauna kan kafet ɗin ya kwanta, idanuwan shi a rufe. Ya ji ta shigo ɗakin, gaban shi ta zo ta durƙusa cikin sanyi ta ce, "Amma Yusuf, ya jikin?" Bai yi magana ba, bai kuma buɗe idanuwan shi ba. Phone ɗinta ta miƙa mai tana faɗin, "Gashi, baba na son magana da kai, kuma ya ce layukanka ba sa yi." Tsaki ya ja da ƙarfi gami da buɗe idanuwan shi ya tashi ya zauna. Hannun shi ya sa ya fisgo ta da ƙarfi har sai da ta faɗi a jikin shi. Cikin sauri kuma ya ture ta cikin masifa, ya ɗago hannuwan shi zai yarfa mata mari. Sai kuma ya tsaya da sauri sakamakon abin da ya ji take furtawa. "Wayyo Allah na!" Da sauri ya sa tafin hannun shi mai laushi ya rufe bakinta. Ido ta zazzaro cikin ƙoƙarin kau da kanta tana baya-baya. Cikin miskilanci ya ringa ɗaga ƙafarsa yana takawa a hankali yana ƙara matso ta. Ita kuma tana ƙara yin baya-baya har sai da ta ji ta jikin garu. Ido ya tsira mata cikin haɗa fuska ya ɗago hannuwan shi ya kamo kunnenta ya matse da ƙarfi. Da ƙarfi ta yi ƙara, amma sautin bai fito ba saboda tafin hannun shi da ya sa ya toshe bakin nata. Ƙara matsa kunnen ya yi cikin yanayin gargaɗi ya ce, "Kin san Allah ki kiyaye ni, in kuwa ba haka ba wallahi zan ɓaɓɓalla ki. Ka ji yarinya da rainin wayo, wato har kin samu damar murguɗa min baki ko? To wallahi Allah ki rufa wa kanki asiri, in ba haka ba kuwa um." Ya faɗa gami da jinjina kanshi alamun zaki daku. Sake matsa kunnen yayi yana, "Kin ji ko baki ji ba?" Kai ta gyaɗa alamun ta ji. Ƙara matso ta yayi gami da manna ƙirjin shi a jikin nata. Sakin nauyin shi yayi kan ƙirjinta gami da matse ta ya haɗa ta da jikin ginin. Idon ta runtse cikin wahala jin yadda ya haɗa ta da gini. Hannu bibbiyu ta sa kan ƙirjinta tana ɗan ture shi. Kanshi ya sunkuyar cikin ɓoye halin da ya fara shiga. Lips ɗin shi ya kamo ya matse da ɗan ƙarfi cikin dauriya ya ce, "Kina ji na ko?" "Mm," ta faɗa cikin neman iska don gaba ɗaya ya matse ta. Ƙarfin shi ya ɗaga gami da taka nata ƙafan cikin mugunta ya ci gaba da cewa, "Wallahi kar ki ga su baba sun zo ki ce za ki kasa min rashin kunya. Kin san ni sarai wallahi, ko sunan nan da kika ga zan bari ma ai kin sani sarai. Tafiya za mu yi su barki tare da ni." Ita dai sai zaro ido take. Hannun shi ya ɗaga daga kan bakinta ya ce, "Munafuka da mayan idon nan naki a wurin na rashin kunya." Ita dai numfashi ta ringa saukewa a hankali ta sunkuya ta ɗauki robar madara har ta kai bakin ƙofar ya ce, "Ke." Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba cikin tsurawa ƙugunta ido ya ce, "In kuma kika yarda kika min halin munafurci, kin san abin da zai biyo baya. Kin ji ni kam ko?" "Eh," ta ce cikin jan haushi. "To me kika tsaya yi a nan? Maza kauce daga nan." Da sassarfa ta fice tana Allah ya isa na mugu kawai. Ƙarfe 10 daidai suna a falo gaba ɗayansu suna ta hira. Yusuf na zaune gefen baba suna ta ɗan hirarsu. Usman kuma yana zaune Tsakanin Sadiya da Aisha tana ta hira, yana nuna wa Aisha picture ɗin Maryam da Amira da dai sauran mutanen gida. Cikin mamaki ta kalla Usman ta ce, "Kai ya Usman, ga yadda Maryam ta ƙara fari yanzu fa, ta kai ni fari, sai dai kuma ta rame." Sadiya ce ta ɗan kalle ta cikin ɗan jin bacci ta ce, "Aisha, Maryam ai dole ta rame, cikin yana wahalar da ita sosai." Kai ta ɗago cikin rashin fahimta ta ce, "Anti Sadiya, wake da ciki?" Da ɗan fara'a ta ce, "Yo, cikin abin tsoro ne na ga kin wani zazzaro ido." Yusuf da ke gefen sai a yanzu ya ɗan kalli inda suke. Cikin murtuke fuska ya harare ta da salon ai ita kam sai zaro idon ta yake. Baki ta turo cikin mai da kanta kunnen ne ta ce, "Nanne, wai da gaske Maryam na da ciki?" Fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Eh Aisha, da gaske Maryam na da ciki." Cikin fara'a ta ce, "Kuma cikin Usman?" Ta ce, "Yes, mu ma mun kusa mu zama iyaye. Wayyo Allah, wayyo Allah na, wa ya ga Maryam da baby?" Da sauri ta kuma tashi ta je gaban Baba Bello cikin farin ciki ta ce, "Baba, tare za mu koma ko? Kaga kar a yi suna bana nan. Dan kasan dole ni zan je na raini ɗa ko ƴa ya Ahmad." Usman ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Da Allah can are ni mu je biki. Ni miji baya faɗa. Ba fa ce miki aka yi ta haihu ba. Cikin da gaba ɗaya watan shi 2 da sati 3, mutum sai shegen son yawo." Eh ɗin ana son yawon. Ai ba kai na tambaya ba ehe. Gun Baba ta koma mai da dubanta cikin neman alfarma ta ce, "Don Allah Baba, kar a hana ni zuwa." Kai ya gyaɗa gami da kallonta cikin tuno ɗan nashi ya ce, "Insha Allahu za ki je Aisha, amma sai Maryam ɗin ta haihu, kin ga kafin satin suna sai ku je." Kai ya juya gun Yusuf da ke sauke numfashi a hankali dan furucin Aisha ya famo mai ciwon rashin ɗan uwan shi. "Yusuf," Baba ya kira shi. Cikin ba da umarni ya ce, "Yusuf, in Allah ya sauƙi Maryam lafiya to ka tabbatar Aisha ta je." Kai ya jingina cikin jin ɗaci, murya na rawa ya ce, "Baba, in ban je ba wa zai je? Baba, a yanzu ɗan Ahmad ai bai da wani uba da ya wuce ni. Baba, wannan ai dama nauyina ne, na jibanci dukkan lamuran rayuwar wannan ɗa. Baba, me zan ce da Ubangijina ya ɗauke min Ahmad sai ya kuma amsar addu'ar Ahmad da ya yi a lokutan baya da bai fi awa 2 ba bayan ya bar duniya? A wannan rana ya roƙi Allah ya ba shi ɗa da zai zama madadin shi a gare ni. A wancan lokacin ina ɗaukan zancen Ahmad a matsayin wasa, ashe da gaske zai tafi ya bar ni." Sai kuma muryarsa ta carke, ya yi shiru yana ta jijjige leɓe. Aisha kam tun ɗazu sai hawaye, cikin kuka ta ce, "Baba, har sai ta haihu kafin in je?" "Eh, sai ta haihu kafin ki je. A nan ɗin ma sai in ƙi miki alƙawari. Za ki daina yi wa ɗan uwanki kuka, ki kuma yi ƙoƙari sa ɗan uwan shi Yusuf ya daina damuwa. Dan na tabbatar ko da Ahmad na makwancinsa to zai yi alfahari da ku." Cikin share hawaye ta ce, "Na bari Baba, ba zan sake ba, ina son ya Ahmad ya alfahari da ni." Cikin jin daɗi ya ce, "Aha, haka nake son ji, Allah ya muku albarka baki ɗayanku." Amin suka amsa gaba ɗayansu. Haka suka yi ta hira har zuwa ƙarfe 1. Baba ne ya miƙe cikin tattara phone ɗin shi ya ce, "To ni kam zan shiga, sai da safe." Shi ma Yusuf miƙe ya cikin kallon Usman ya ce, "Kai, tashi mu je mu shiga." Baba ne ya juya ya kalle shi cikin ɗan jin bacci ya ce, "A Yusuf, Usman ya zo tare za mu kwana." Kai ya ɗan ɗago ya ce, "To Baba, mu je mu kwana tare kawai mana." "A'a," ya ce, "kai dai je ka kawai. Kai Usman, tashi mu tafi, wannan ɗakin ya ishe mu." Ya nuna ɗakin ɗaya da yake gefen ɗakin Aisha wanda da toilet a ciki. Ya ce, "Ku kuma sai ku shiga nan ɗin," ya nuna ɗakin Aisha. To su nan ne suka ce gami da shigewa ɗakin Aisha. Ita ma tana biye da su a baya riƙe da laptop ɗin Usman don ta ce a dole sai ya bar mata har sai in sun zo komawa. Shi kam Yusuf a falon shi ya yada zango kan three-seater ya zauna cikin ɗan jin bacci a yau dan jin sanyi a ransa. Don ko ba komai 'yan uwan shi sun ɗan ɗebe mai kewa, duk da shi ba hiran yake yi ba, yana dai jin su ne kawai. A ɗakin Aisha kuwa suna shiga Anti Sadiya ta faɗa toilet, ruwa ta ɗan watsa a gaggauce, tana fitowa ta ce, "Aisha, ga ruwan ɗumi na haɗa miki, maza je ki ɗan yi wanka." Cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa antina, Allah ya bar mana ke." Amin, ta ce cikin dariya. "Ke dama Aisha son ruwa ne da ke kamar kifi, amma kuma tsoron ruwan sama kuma kike, ko me yasa ne oho?"
Tana shiga toilet ɗin gami da cewa, "Wallahi anti, ni tsoron tsawa da walƙiya da iska nake ji sai sa, amma in ba don su ba ina son yanayin damuna." Dariya ta yi gami da kuncewa tana, "To maza je ki yi ki fito." To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ma haɗa a kashi na 14 taku a nan.